Kenan kun ga akwai alaƙa tsakanin aminci ta fuskar security da tauhidi ko? Suna da alaƙa. To mutane sai a zo lokacin da za a shiga bala'i, maimakon a mayar da mutane zuwa ga Allah, lokacin kuma wasu ke ƙara bazama mutane maganin bindiga, maganin shashatau, maganin kau dabara. A ai Allah ya kiyaye. Haka ake wasu ababen ma da sunan magani zaka ga ba sa yi. Wallahi sai an je an ɗibo wani abu wanda yake da alaƙa da jikin ɗan adam sannan a haɗa. Shi yasa in aka haɗu, wayanda ake ɗauka da sunan tsaro, wayanda za su magance matsalar da wayanda aka tura don su magance matsalar, in kowa ya zama maɓannaci ne, to sai Allah ya duba ya ga waye ya fi zama maɓannaci, gudunmawar da zai kawo sai ya cire, sai a ƙyale wanda ya fi ƙarfin wani, sai ya lallasa wani. Shi kenan abin da ke faruwa kenan. Ko ba shi ba ne abin da ke faruwa? Eh, saboda isti'idadi na imani da aiki mai kyau na cikin sharaɗin da ke sa sanda zaka tinkara abu Allah ya kawo maka ɗauki. To in an rasa shi, wanda zaka tinkara kai maɓannaci, shi maɓannaci, to sai Allah ya janye gudunmawarsa, sai ya ƙyale ku. Wanda ya fi ƙarfin wani sai ya lallasa wani kawai. Abin da yake faruwa kenan. Na gani sau nawa za a zo a ɗauki mutane da sunan za su magance tsaro a yankunan mu da yawa, amma waɗanda za a zo a ɗauka tattattun mushrikai ne, kuma shirkar a fili suke yin ta. Ana yi ko ba a yi? Akwai guraren da wasu cikin waɗanda aka ɗauka da sunan za su magance matsalar tsaron nan fa, wallahi wasu ko da aka kashe shi, da aka zo kan shi an samu gashi layar da ke jikin shi azzakarin yaro jariri da ita aka yi amfani aka yi laya. Ka gani? Kuma Allah ne ya faɗa cewa wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wannan ɓannar da kuke gani ta kisa, billahi ladhi, shirkar da ake da Allah a gurin Allah ta fi tsanani sama da kisa. Kuma ya Allah ne ya faɗa, ko ba Allah ba ne ya faɗa? To ka je ka ɗauko mutane mushrikai, kuma shirkan ma a fili ake ba a ɓoye ake yi ba. Ka je ka ce su magance matsala, su kawo tsaro, to ba ƙara kawo rudani za su yi ba? Allah haɗa su ya ce alladhina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kaga akwai al'amnu, alaƙar security da tauhidi. Farko a gyara a aƙidar mutane tukunna. Amma in ya zamanto sai a hankali, ba shikenan sai ka gaba sanda duk za ku tunkari matsala da ku sunan a gyara ta, sai ka ga abubuwa ya ƙara lalacewa. Gashi Allah ya jarrabe mu da miyagun malamai a ƙasa, malam, da sunan malamai. In ka zauna ka buɗe Ƙur'ani kana tafsiri na gaske, ka karanta Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nisa'i, Ibnu Majah, Abu Dawuda, ka karanta Ahalari, Ishmawi, Risala, Iziya, Qurtubi, Aqrabu Masaliku, dan mutane su gane addini. To sai wanda ya ga Allah shi zai baka kuɗin sa ka rayu. Amma wanda bai ga Allah ba, to shikenan, in baka da aikin yi sai dai ka mutu. Amma da ka koma wancan hanyar, sai yanda hali. Duk wanda baka yi tsammani ba cikin manyan ƙasar nan sai ka ga yana biyo dare. Sai ka ga mutum kawai saboda boka ne. Wani yana ƙauye fa a inda yake, in ka ji miliyoyin kuɗin da za a kashe wajen zuwa a sa titi daga bakin titi zuwa inda yake, sai ka yi mamaki. Wani sai ka ga an je an sa mai sola. Ku gashi nan masallacin ku kuna neman kuɗin da za a sa sola, tafi ƙarfin ku, ta gagare ku. Amma ga wani can saboda kawai ya iya ba da kulumboto da waye, a haɗa kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Haka ake ciki ƙasar nan ko ba haka ake ciki? Haka ake ciki. Sai ya zamanto manyan mu, illa man rahima rabbu, da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwanmu da 'yan siyasanmu da masu mulkin, sai wanda Allah ya ji tausayinsa. Ana samun mutanen kirki a cikinsu, wallahi mu mun sani. Wani ma za ku zo ku tura shi motar ta tafi, eh kuwa kuma wani da na rantse maka da Allah duk wata harka ta wa'azi da waye da waye tare ake da shi. Amma wallahi da ya tafi, in ya ci zaɓe ba shi wata 3 ka gani, daga nan shikenan ya canza layi, sai ka gan shi ya fara MBB. A farko sanda yake nema kafin ya samu ya yadda Allah ne, amma yanzu yana ganin ba zai yi ya ɗore a kai ba in ba wa'annan ba ne suka tsaya mai ya ɗore ba yadda za a iya ɗore. Wallahi kun ga wa'annan mutanen da kuke gani, na rantse muku da Allah suna daga cikin asbabu na lalacewar ƙasar nan. Wata wahalan ma da kuke gani, wallahi su ne a To mutum ne aka riga aka faɗa mai ga wata ƙa'ida yayi, duk abin da yake so a duniya zai samu, amma fa ba shi da rabo a can, kuma ya ci ya yadda. To wannan ƙa'idar da aka ba shi, koda ta wahal da ku ne a saka ku cikin bala'i, billahi ladhi sai yayi magana tunda ya yadda shi yayi a nan, amma a can an haƙura kuma ya yadda da wannan. To waye zai tsaya ta taku? Abin fa da ake ciki fa a ƙasar nan fa kenan fa. Da ni sai ka ji an ci yaro ya an aike shi, an neme shi an rasa, an tafi filin sanarwa da ɓatarwa ba a gan shi ba. Amma yanzu ba yaro babba ƙodago da kai, billahi ladhi kana iya fita a neme ka a rasa, ko sanda za a neme ka a ganka a samu gawarka a yashi, ko da za a je an cire wani sassa a jikinta, an cire gaba, an cire mutum harshe, an yi kaza, an yi kaza. Wa'annan matsiyatan da aka ɗauka a nan ƙasar da sunan malamai, su suka ba da sifa kaza cewa a kawo mutum mai iri kaza da kuma abu kaza na jikin shi, za a haɗa kaza da kaza in ana so buƙata kaza ta yi. Ya za ƙasa ta zauna lafiya? Eh, shirkan na ƙasa su na sama su na tsakiya su. Yanzu yau yarinya aure in kana nema ka je ka ga abin da ke faruwa. Kai ka sani muna karantarwa a makaranta, wata yarinya ta zo ta mamaya ta ɗauke jakar wata. Daga baya da muka gane cewa an ɗauke jakar, sai muka zo muna bincike muna bincike, sai muka ga laya a cikin jakar. Ita da ta ɗauki jakar, kuɗi kawai ta hango a ciki, sai ta ɗauke jakar, sai ta je ta ɗauke kuɗin. Da ana bincike ana bincike, sai aka gane ita ta ɗauki jakar. To ko da aka zo, ita kuma mai jakar ga laya a ciki, ta tafi wajen wani bokan, an ba ta laya, an saka wasu abubuwa a ciki, an sa sunan wani da sunanta a hatimi, ga sunan shi a ƙasa, ga sunanta a sama. Yanzu kaga ita a ma'auni na musulunci kaga sata teku, amma tsakaninku da Allah a ma'auni na aƙida, da wannan da ta je wajen bokaye suka yi mata wannan, da yarinyar da ta ɗauke mata kuɗi a jaka, wanne ya fi girma? Wanda ya fi, wanda ya fi. Shi yasa yanzu zaka ga saboda rashin gane Allah, mutane sun fi girmama lamarin abin da ya shafi kaba'ir, manya-manyan laifuffuka wanda suke gani na zahiri. Saboda haka yanzu haka zo aka ce maka ai wani ya da ranar Ramadana ɗin nan ya ji ya samu kanwarsa ko ya sako masa ya danne ta yi zina da ita, sai ga kowa ya ɗora hannu aka inna lillahi wa inna, shikenan alamomin alkiyama sun bayyana. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma in aka ce maka ga wani ya je wajen wani malamin tsubbu ya ɗora shi akan tsari kaza, kuma tsarin a ƙarar saɓan Allah ne, wallahi mutane ba sa jin komai a jikinsu, suna jin is normal. Yanzu ba kwanan nan aka ce wani boka ya mutu a garin nan ba, in yana maganganu na saɓan Allah, in kana gurin sai ka kusa ka ji kamar duniya za ta tashi. Ya ce kowa sai ya mutu ya bar shi, in an ce zai mutu zai ce ƙarya ne, ai shi mala'ikan sai ma ya ɗora zagi dan kaza kazan shi, ai ya san inda yake zuwa, ai in ya isa shi ya zo wajen nashi mala'ikan. Eh, amma kuma ai alhamdulillah tunda dai ya zo din ba shi kenan ba, sai maga ta isa da galadi da waye. To irin fa wa'annan mutanen fa su ne fa galibi fa da 'yan kasuwanmu da 'yan bokonmu da 'yan siyasanmu da masu kuɗinmu, wallahi malam galibi da su ake da ta'amuli. Ka ga mutum, shi yasa za ga kullum inda ake an ƙi matsawa, ana ta Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin, ana cewa amin, amma inda ake ba a matsa ba, saboda cikin da yawa wanda suke cewa amin din akwai mushrikan din. Alaka wallahi haka ne ko ba haka ba ne? Alaka ku da su a masallaci ne abin da ya bayyana na zahiri, amma fa yana da wani a gefe wanda wannan din shi kuma bai da alaka da Allah, shi ke sa shi, shi ke hana shi. Wannan fa shine halin da muke ciki fa a ƙasar nan fa. Eh, mutane abin da ya shafi lamarin wannan babu ya riga ya yi rauni. Saboda duk wani wanda zai je ya ɗauko ya ce zai saka wasu a harkar tsaro, za a yi waye, za a yi waye, ta farko a nemi mutane masu kyakkyawar aƙida. Wannan na daga cikin da kyakkyawan alaƙa tsakaninsu da Allah, yana iya sawa saboda isti'idadinsu na imani da aiki mai kyau. Idan Allah ya kalli wannan, in fitina ta taso, Allah na iya taimakon su ba don isti'idadinsu na makami ba, Sai dan alaƙar da suke da shi da Allah. Annabi da ya je yaƙin Badar, Allah ya taimake shi. Kai kana ganin dan isti'idadinsa na makami ne? Ba dan isti'idadinsa na makami ba ne. Dukka ka je ka dudduba ka gani, da yawa ke sa a ci nasara in an tunkari yaƙi, da duk yaƙunƙunan da annabi wala da bai ci nasara ba. Kun san cewa Allah ya kawo maɗauki ne gurare da yawa, shine dan alaƙarsa da Allah ne, alaƙa mai kyau. Shi yasa za ku ga aiko lokacin da yake da rai, da zaran an samu matsala ta saɓan Allah, to yanzu nan sai jarrabawa sai ta biyo baya. Wannan shine abin da ake ainihin wato ciki. Wadda ka wani gurin sai ka ga wani ya je ya yanko hannun wani, ya zo da shi yake dama furama. Bai karanta cewa musula ba kyau bai wa gawa ko tawaye aka kashe ta, a zo a daddatse ta, a yi mata, a ci mutuncinta. Da Allah, musulunci ya hana wannan ko bai hana? Ya hana. Sai ga an datso kan mutum, an datso kaza, an yi kaza, an zo ana ta yin abubuwa waɗanda yake ba daidai ba na shirka. To wallahi yana daga cikin matsalar mu a ƙasar nan, wallahi akwai wannan. Ai na san galibin masu bibiyan social media sun ga wani ɗan siyasa babba a Gombe da wasu malamai suka kai mai ziyara, yadda yake jan hankalin malaman cewa a ba hankali, a yi hankali, a yi taka tsantsan da 'yan siyasa. Kuma ya ce wallahi ba don rufin asiri ba, da zai kira suna da sai kun sha mamaki. Yawa, shi yasa ku ɗalibai ku ba hankali. Shi yasa nake cewa ɗalibai, duk wanda yanzu za ku yi tallasa, to ku yi tallasa based on abin da ya na ci gaba na zahiri da abin da kuke hasashen zai wa mutane. Amma maganan addini, to tamassak bi azyalin nabiyyi muta'iban mazahibahu wal muhdathatu falala. Yawa, maganan wai a zo yanzu ana tallan wani ɗan takara dan addini, to ɗalibai kan sai sun ba hankali. Kai dai da addini ya dama ita yin kayanka, shikenan. Shi kuma ku haɗa akan abin da zai taimaki mutane da ƙasa. To gwargwadon abin da ya ɗauko tallata shi based on wannan da abin da ake tunanin zai yi. Kai da kake harkar addini, to ci gaba da yin kayanka. Wallahi wannan shine shawarar da muke ba ɗalibai da malaman addini. Yawa, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.